Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗayanku ya kuskura ya wulaƙanta aiki na, wato aiki na ƙwarai. Ko da idan ka haɗu da ɗan uwanka ka haɗe shi da sakakkan fuska, ba ka da sadakar da za ka yi, ba ka da wani abu da za ka yi na ka taimaka masa, ka haɗe shi da fuska sakakka. Ba kana haɗuwa da shi ba ka ɗaura fuska, ka haɗe shi da sakakkan fuska, shi kansa wannan aiki ne na ma'arufi, kada ka wulaƙanta shi, domin baka sani ba la'alla wannan shine dalilin gafararka. Muna ganin kissar wannan baiwar Allah wadda kilaki ce. Kun san kilaki? Na yawancin ku samari ne sai an faɗi sunan da ba a zo a faɗa, wato irin matan banza. Ta zo tana jin kishirwa, kun san hadisin. Ta sanya, ta shiga cikin, ta sanya hufinta ta ɗebo ruwa daga cikin rijiya ta sha. Sai ga kare yana lallage a bakin wannan rijiya. Ta ce lallai kishin da ya same ni shine ya samu wannan karen. Sai ta sake zare takalminta, hufinta, ta sake ɗaure shi da gyalanta, ta zira shi a cikin wannan rijiya, ta ɗebo masa ruwa ta bashi ya sha. Saboda wannan tausayin da ta ji na wannan dabbar, Allah ya yafe mata. Watsatsiya ce, ba ta wani aikin alkhairi, amma Allah ya yafe mata saboda wannan. Ka gani, saboda haka kada ka wulaƙanta kyakkyawan aiki komai kankanta sa, domin baka san abin da shi ne Allah zai gafarta maka ba.